Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Duka waɗanda suke bibiyan mu da kuma waɗanda suke aiko mana da gaisuwa da kiran waya da komai na alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna kuma taya ku da addu'a akan al'amuranku. Allah ya warware muku su cikin sauƙi wanda suka tsananta. To, bayan Allah mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi wannan karatu da muke domin mutane su samu sauƙi akan al'amuransu na lissafi akan rayuwa. Saboda wannan rayuwar da muke ciki yanzu ta tsananta kuma ta kai ƙololuwa wurin tsananta ɗin. To ya kamata a ce ana samu yadda za a dinga samun sauƙin rayuwa. Haka kowane harafi mun gaya muku yana da ɗan uwan haɗinsa. Farko mun ce muku gabas akwai yamma. To mun yi na gabas, yanzu ga na yamma mun ɗauko, shine mun yi nari, yanzu za mu yi hawa'i. To shi nari yana daga cikin taurari waɗanda suke matattu. To mun gama da su, amma za mu dawo kan sharhi. Sharhi ne ba mu san ranar gamawa ba, amma dai yanzu muna yi ne dangane da abin da ya shafi su kansu haruffan kenan. To waɗannan haruffa na yamma waɗanda suke jazakasu, to yanzu guda bakwai ne, nan mun sa guda huɗu. Wato iska wata aba ce mai rahama, kuma wata aba ce wacce take isar da saƙon Allah. Na farko ruwan sama kanshi, dukkanin yadda ya kai ga sauka, to za ka ga yana tafiya tare da iska, saboda wannan iskan ita take rarraba ruwan yana sauka a yanda ya kamata. To bayan wannan kuma shi tauraro na iska yana da wata rahama guda ɗaya. Na farko, duk abin da iska ta shiga ciki ya zama mai motsi, sakamakon irin abin da shi baya motsawa in ya samu guri guda ya zauna kamar ƙasa. Kaga taurarin ƙasa matattu ne, su ma ba sa motsi. To haka shi kuma in kana son tauraro mai motsi, akwai hanyoyin da ake shiga wanda in ana buƙatan abu ya tafi yanzu, ɗan saƙo ya je inda ake buƙatan ya je yanzu, to fa sai an nemo iska. Saboda iska ita ce harkan sadarwa. Ka koma daga kan waya ka gani, ka koma kan telefon irin waccan ta da da ake, ka koma kan gidajen rediyo. To dukkanin dai waɗannan kaɗan daga cikin abin da iska take yi. Haka kuma lokacin mulkin Annabi Sulaimana ya yi amfani da ita. To mu kuma cikin wannan mulki na shugaba manzanmu sai muka samu falala wacce ta zo da bambanci da ta kowanne annabi, sakamakon daraja da muka samu ta wannan annabi ɗan gatan Allah da muke tare. To, wannan hawa'i na farko sai ba mu ja. Wannan ja ɗin ya ɗauki kalmomi da yawa kuma ya ƙunshi abubuwa da yawa. Sannan shi kanshi rushi ne na waɗannan taurari waɗanda suka samo asali daga hawa'i. Bayan kuma kasancewan shi hawa'i, to ya kasance kuma shi ne kaman a ce na farko, to shi ne kaman jagoransu. Domin duk kaman abin da za a yi, ko da sallah ce aka ce ga limami an naɗa a masallaci, to wannan limamin kaman shi ne imamuhu, kaman shi ne jagoran wannan sallah ɗin. Wasu ma sukan bayani cikin littattafai su ce idan sallar limamin ta ɓaci, to ta mamu ma za ta ɓaci tunda shi ne ya jawo su. Wannan yana daidai da kamar a ce direba yana cikin jan mota Allah ya ɗau ransa. Wannan fasinjan wannan motan sai abin da Allah ya so. Mutuwa za ta iya zuwa, rauni zai iya zuwa, komai zai iya afkuwa. Sai da haka wannan shine jagora na hawa'i. Bayan haka kuma idan aka share wannan ɗigon ya zama ha'un, idan aka maida wannan ɗigo ya zama jimun. To saboda haka wannan jin ƙarami a faɗanmu na yadda muke tafi da su a wannan taskini, to wannan ɗigon sai mai da shi jin ƙarami. To saboda haka wannan jin ƙaramin yana ɗaukan abubuwa da yawa. Na farko shine duk abin da ake buƙata wanda ake son za a haɗa wata harka, amma kuma wannan harka ana tunanin mai yiwuwa ce, Ko ba mai yiwuwa ba ce? Sannan mutumin zai yarda da wannan harkan da za a haɗa ko ba zai yarda da ita ba? To a cikin tasarifi shi ya fi komai sauƙi cikin jawo abin da ake so ya kasance yanzu a sa wannan harafin na farko. Saboda yana da rai, bayan yana da rai kuma yana da ɗa. Kaga ba kurma ba ne shi. Sannan muka ƙara zuwa harafi na biyu. Harafi na biyun nan shine gidan kuɗin hawa'i. To wannan harafi fa ya ɗamfari da abubuwa da yawa. Na farko gashi yana daga cikin taurari waɗanda suke da rai, kuma ya zo a gidan kuɗin hawa'i. To wannan harafin fa ana abubuwa da shi na neman yarda Allah fannin kuɗi. Domin wannan da ka sani shi kaɗai, idan ka san yadda za ka yi ka sarrafa wannan zairan da ka ganta, to dukkanin wani abu da ka sani na fannin neman ka, wallahi shi ya fi komai sauƙi. Kamar yadda iska take ɗauko ledoji ka ga tana tafiya da su inda take so, haka za ka ga Allah na sarrafa harkoki na tafiya inda suka kamata. Ɗan uwana, kar ka je ka zauna ka yi tsuguri, ka yi kamar an faɗa maka rasuwa wanda kuka rabu da shi yanzu. Ka yi tsuguri, ka tsaya, ka dage, ka nemi ilimin da za ka gyara rayuwarka. Ɗan uwana, rayuwa sai da ilimi. Ilimi gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. A gurin wanda bai sani ba jahilci ne, a gurin kuma wanda ya san abu ya zama mashi shi karatu, ya zama ilimi. To saboda haka wannan harafin na biyu a kan fannin nema na rayuwa, to ku lallaɓi malamanku ku koma gurinsu. Waɗannan haruffa daga ɗaya zuwa biyu zuwa ukun nan akwai sirri a cikinsu wanda yake duk abin da kake tunani, a'a yo idan ka ce asiri ƙarya ne, ko kuma ka ce ba a tasarifi, ko kuma ka ce a'a, ka koma magana Annabi Sulaimana mana, ai Alƙur'ani ne. Qabala an yartar da ilaika ɗarfu qabala an taquma min maqamika, ai ilimi ne. Idan baka da wannan gani kake ha ina ba zai yiwu ba. Kuma kaga wannan ilimi ne wanda tun lokacin Annabi Sulaimana an yi amfani da shi, kuma abin da wannan bawan Allah na ƙarshe ya faɗa ya kasance qabala an taquma min maqamika. To in ba iska ba wa ke wannan? Kaga yanzu kai a matsayinka da an zo an ce ai ana son addu'a, wai ka ji an fara aljanu kake aiki da su. To Alhaji, ana maganan sirri, wanda ya san sirri wa yake maganan aljani? Ai idan ka san wani sirrin aljanin ma sai dai ya dawo bayan ka. Ka je ka nemi sirrin asiri na kirki, ka daina tunani wai ana ruɗarka ana ce ma wai aljani shine yake biyan buƙata yanzu. Wa ya gaya maka? Kai wa ya gaya maka aljani shi ke? Duk abin da ka sani a duniya da mai motsi da mara motsi duka Allah ne yake yin sa. Kuma yana barin wannan abubuwan a hannun waɗanda ya sanar da su ilimin wannan abin. A'a, to in ba ilimi a tahi jirgin sama ya tashi? Ai sai ya dawo ya faɗa teku ko ya danna mutane. To sai kuma ga wannan kaulasan yana daga ciki na uku, yana kuma daga cikin rushin ne, yana daga cikin rushi na hawa'i. Shi kuma wannan abubuwan shi na alkhairai, na warware sharri da na warware kunci da sa fushi da damuwa, kai kai kaɗai ka ji kaman ka fashe, ka shiga ɗaki ka ji ma tsanani, ka dawo waje ka ji kaman ana ma jaki wuta. Ka san ana ma jaki wuta baya natsuwa, irin wannan tsagon da ake mushi. An ce an fi yi mu aure ko? To, ko ma dai menene dai? To saboda haka wannan da kake ganinta, tasarifin da ake da ita wurin janye fushi da haushi da kunci yana da yawa. Amma ya za ka yi ka rabu da fushin da kake? Ya za ka yi ka rabu da baƙin cikin? Ya za ka yi ka sarrafa shi ka zama wanda kake sarrafa komai cikin sauƙi? Je ka gurin malaminka. Mu in mun gama za mu ɗan yi sharhi kaɗan akan yadda za ka yi ka samu mafita. Kowanne harka in mun yi muka ware ɗaya biyu mu ɗan faɗi sirrinsa, saboda karatu ba yiwuwa sai da malami. Wannan dai muna ankar da mutane ne, sannan ko muna ba su formula akan da za su yi su samu sauƙin rayuwa. Wannan na ukun sinun ne, shi kuma ya zo a na huɗu. To wannan na huɗun shi kuma duk wani bala'i da ya taso ma wata alƙarya ake so ya tsaya, ko gari, ko cikin gidanka, ko cikin 'yan matanka, ko cikin ƙawayenka, ko cikin ƙawayenki, wata fitina ta auku, to da wannan ake kwantar da ita. Saboda haka wannan za mu tsaya a kan shi ba tare da mun gama ba. 'Yan uwana, ku tsaya ku nemi sirri akan waɗannan haruffa. In Allah ya so ya yarda, mun ɗauko abin nan daki daki, insha Allahu muna kan zuwa kowanne za mu ba da labarin shi yadda ya kamata.